Masu kallon mu, barkamu da zuwa shafinmu na ɓangaren sharshin jaridu, inda muke tattaunawa dangane da labaruka da suka yi tashe a kowace safiya, wanda ya kasance ɗaya daga cikin ɓangarori na karin kumallo. Sunana Gaddafi Yusuf Sale, wanda zai gabatar a wannan safiya. A bisa al'adar wannan shiri, mukan tattaunawa da baƙinmu dangane da labaruka da suka yi shura a kowace safiyar kowace rana. A yau ma muna zauren namu ya yi baƙo wanda za mu tattauna da shi, wato Malam Nasir El Shikaya, wanda mai sharshi ne kan al'amuran yau da kullum kuma ɗan jarida da ke samun dama lokuta-lokuta yakan shigowa domin mu tattauna da shi a cikin shiri na sharhin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarorin karin kumallo. Malam Nasir, barka da safiya.
Gaddafi, barka da safiyar yau.
Fatan an tashi lafiya.
Alhamdulillah, lafiya lau, ba komai. Mun gode Allah.
To madalla. Muna ɗauke da labaruka guda huɗu zuwa biyar da za mu yi duba a kansu, wanda muka yi duba a kansu cikin wannan safiya mai albarka, inda labari na farko wanda ya shura a cikin shafukan jaridu shine labarin da aka tashi da shi na cewa a turken wuta fa na wutar lantarkin Najeriya ya sake lalacewa. Labari na biyu kuma shine wata magana da Bankin Duniya ya yi maganar cewa a Najeriya fa bata shirya yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Sai kuma labari na uku shine inda kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce ya bankaɗo wasu haramtattun matatun mai guda 34 da ake gudanar da su ba tare da ƙa'ida ba. Sannan sai kuma labari na ƙarshe shine ɓangaren tsaro, wanda a jihar Borno aka samu wasu ƙungiyar 'yan ta'adda wanda ake da ba a da tabbacin cewa Boko Haram ne ko ISWAP ne, wanda suka kashe wasu masunta a kan iyakar Najeriya da Nijar a garin Difa kenan, masuntan aƙalla wajen mutum su 44. Waɗannan su ne labarika da za mu tattauna a kansu in Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dama a wannan safiya mai albarka.
Na'am.
Idan muka koma za mu ɗauko labarin daga farko. Za mu ɗauka labari na farko shine da yake cewa an tashi da lalacewar wutar lantarkin Najeriya, wanda shine karo na 12 a cikin wannan shekara ta 2024. Mecece makomar wutar lantarkin Najeriya, wanda iya a cikin wannan shekarar kenan an samu lalacewar turakun wuta daga National Grid ma kansa sau 14, ai sau 12? Me makomar wutar lantarkin Najeriya?
Makomar wutar lantarki a sake sabuwar dabara, a sake sabon lale, a tabbatar gwamnati ta ɗauki sabbin matakai, a koma ma tsari.
Matakai waɗanne iri kenan?
Yauwa, ya zama hanyoyin da ake samar da wutar nan a canza su gaba ɗaya.
Izuwa wani mataki?
Yanzu na ga ai talakawa, ko in ce masu ɗan hannu da shuni, sun fara komawa gaba ɗaya hasken rana ma. Sun daina dogara ga wutar lantarki. Akwai waɗanda sun ma tsinke ma layin wutar lantarki ta ƙasar, sun koma wuta daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wutar ai da a ce daga wuta ai hasken rana kenan?
Yauwa, hasken rana. Kowa za ga yawancin saman rufin gidaje, maimakon ya zama rufi kawai saboda kare rana, ya zama kuma rufi na ɗauko hasken ranan ya sarrafa ta ya mai da ita wutar lantarki.
Haske domin a yi amfani da shi.
Saboda haka Gaddafi, ina ga dole a Najeriya ko gwamnatin Najeriya ta sake wani tsari wanda ba zan manta ba lokacin tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta magana yana zargin tsohon shugaba Obasanjo kan naira dala biliyan 16 da ya ce waɗannan kuɗin sun ɓata amma ba wutar lantarki. Yana tambaya, "Where is the light? Where is the light?" Yana tambaya to wai ina wutar bayan an kashe
Ina hasken yake? Waɗannan maƙudan kuɗaɗe.
yauwa, ina dala biliyan 16. Domin ka kula shi Obasanjo sai ya rubuta wasiƙa ya ce yana rubutawa ga shugaban ƙasa ne zai ba shi shawarwari. To a irin martani na shugaba Buhari da yake dama ka san su shugabanni basa, za su dai ɗan aka matsa lamba su ɗan yi ƙorafi haka ko su ɗan yi ƴar caccaka, amma ba a iya hukunta tsohon shugaban ƙasa a Najeriya. To kawai shi dai tambaya kawai shine hukunta Obasanjo da ya yi a kan ɓatar da suke zargi na dala biliyan 16 na cewa za a gyara wutar lantarki a Najeriya.
Na.
Don lokacin da Allah ya sa shi ma marigayi bai ma daɗe a kan karaga ba, wato shugaba Umaru Musa Yar'adua. Shi ina gama ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci ne kan samar da wutar lantarki.
Dokar ta ɓaci kamar yauce?
Yauwa, in an ce dokar ta ɓaci, wato kusan a maida dukkan hankali wajen tabbatar da kowa in bai tsaya wajen wannan aikin ba za a ɓata masa rai. Za a tabbatar cewa an samar da wutar lantarki a Najeriya. Har aka zo aka yi maganar wannan wuta ta Mambila, duk a wancan gwamnatin ne ta Buhari. Ƙarshe shi tsohon minista Sale Mamman ya ce duk shekarun nan da ake maganar wutar Mambilan nan, filin ma da za a samar da wutan ma ba a share filin ba.
Ba a ma share shi ba.
Ko filin ma ba a sani ba ma sai.
Amma kuma a lokutan akan yi maganar cewa ai an kusa samar da wannan kamfani. Haka labarai suka ta bayyana cewa ai an kusa, an kusa.
To ga shi nan an samar ai Gaddafi, a gidanka akwai wutan? Idan yanzu ma ba ma sai an gaya maka wannan wutar lantarki ta ƙasa ko turaku na ƙasa sun lalace. Idan ka ga an wuni a gidanku ba wuta, ka san abun da ya faru kenan. Wataƙila in ka duba jarida sai ga "National Grid collapses again."
Collapses again.
Eh, ɗan jarida kenan. In ka ga wannan kalmar ka san ba magana rana.
Babu labari.
Yauwa, ina ga yau ɗin ma abun tabbas. Ka ce to muna watan 12 an samu lalacewar layin wuta na ƙasa sau 12.
Yau ma abin da ya faru kenan.
To Allah sa kar a yi sau 13. Ya kamata gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu ta tsaya tsayin daka ta ga cewa an sauya tsari na wuta. Domin ina jin ko a shirin nan ne na taɓa cewa hatta a inda ake yaƙi, yanzu in ka duba kamar Gaza, ka duba yadda ake ruwan wuta fa.
Mm. A wannan waje.
Eh, amma ba a rasa wutar lantarki. Saboda hanyoyin wutan a nan babban a ƙasar Ukraine inda ake yaƙin nan Rasha take yaƙi da yawa, eh.
Suke yaƙi da Rasha.
Wato wannan ƙasa sai an lalata wata cibiyar wuta sai a buɗe wata.
Ba a dai bari an zauna ƙasan babu wutan ba.
Wato akwai kamar wani tanadi, kamar ka san su suna yin rumbu ma zan ce na tanadin wata fitina da za ta iya faruwa. Sun iya ruwa, sun iya laka. Kai da kake da kuɗi ya kamata in kana da asusu a banki ya zama kana da shi kuma a wata tukunya a ƙarƙashin gado.
Ta yadda ko da an samu matsala a can.
Yauwa, in an ce banki yau ba network, ka je ka yi sai ka dawo gida ka ina tukunyan nan sai ka ɗebi abun da za ka yi buƙatar ka. To haka ya kamata Najeriya tana yi. Ya zama akwai abu in wannan national grid ɗin wannan ta ɓaci sai a buɗe wani layi kawai.
To amma yanzu duba da yanayin wannan lalacewar akai-akai da ya ci gaba da faruwa, wanda gashi an bayyana cewa a cikin shekara guda an samu ɓacinsa sau 12. Mece ce makomar wutar Najeriya kan?
Wato in son samu ne ma da za a yi abun da ake kira decentralization, wato a rarraba wutan nan.
Decentralization.
Jihohi ma su ɗauki tsarin kada ya zama an dogara ga wuta kai tsaye a ce sai daga Shiroro, daga Kainji, daga Sapele. A ce su ne kawai cibiyoyin, daga zarar ɗaya daga cikin wayannan cibiyoyin wasu za ga daga ruwa ne, wani daga iskar gas da sauransu ake samar da wuta.
Za su ba da wuta.
Ya kamata a jiho a yayyanka wutar ya zama ba wai nashi a ce wai dole in Kainji a ce layin Kainji ya ɓaci sai a ce ma ba wuta a Bauchi, babu a Gombe, babu a Yola.
A ƙasa ba.
Ai akwai, ka duba ina Kainji a jihar Neja. Ya kamata a samu akwai wata tasha da aka yi a Daɗin Kowa a Gombe wanda ina ga ita ma babbar tasha ce da ita ma wutar tana zuba ta ne a wutar tarayya ɗin. Ya kamata ana da waɗannan irin a rarraba wutar. Ko wa'inne yankuna a ware musu irin wato sashin da za su na samun wuta. Duk daga waɗannan turaku in ka kula, in kana tafiya ka ga turakun nan Gaddafi, ka san an yi aiki tuƙuru wajen kafa waɗannan turakun wuta.
Yanayin yadda suke.
Inda yanzu a zamani yanzu ne za a yi irin wannan aikin, Gaddafi, kana jin anya gwamnati ba za ta kife ba kuwa?
Ba za a samu ingantattu kamar wannan lokacin ba.
Ba ma da wuya ma ta iya ma gyara ma ya aka ƙare bari a ce kafawa za a yi.
To amma yanzu ina makomar kamfanonuwa masu zaman kansu da kuma sauran al'amuran da suka shafi tattalin arzikin Najeriya waɗanda suka dogara da Amfani da wutar lantarki.
Shi ya sa abubuwa suke tsada ai da kuma abubuwa kamfanoni ke rufewa a Najeriya. Cikin manyan dalilan da wasu kamfanoni ke barin Najeriya akwai matsalar wuta. Saboda ba sa samun wuta mai araha. Sai sun dinga kashe kuɗi wajen diesel. Sannan suke iya sama wa cibiyoyin aikinsu wutar lantarki su yi aiki. Ka san samar da wuta ta hasken rana ba lalle ya iya ɗaukar kowane abubuwa na wuta ba. Eh, wasu kamfanonin dole suna buƙatar wuta ce mai ƙarfin gaske. Wato kamar wutar na ga hasken rana ma ana mai da ita kamar tallafi ne ga wutar da ake da ita. Wato abun da ake kira backup.
Okay.
Eh.
Ita ba za ta iya ba da abun da ake da buƙata ba.
Za ta yi bayarwa in aka yi aiki na musamman, amma akwai kuɗaɗe masu yawa waɗanda za a kashe. In irin 'yan ƙananan masana'antu ne wataƙila ba za su iya samar da na'urorin da za su ba su wutar da suke buƙata da za ta iya jujjuya dukkan manyan na'urori da suke so ba.
Su musu aiki ba yadda suke so 100%.
Eh, yauwa. To tsadar wannan hanyoyi na samar da wutan na daga cikin abubuwan da ke sa wa imma kamfanoni ba za su iya cin riba da za ta sa su zauna a Najeriya ba, ko kuma a riƙa samun tsadar kaya, ko kuma kamfanonin ma in na talakawa ne su mutu murus. Saboda yanzu in ka samar da wuta ai ka samar da hanyar rayuwa. Masu faci za su yi faci. Yanzu mai faci ina ruwansa da samar da wasu na'urori? Wataƙila sai dai in yana da ɗan injin sannan ko mai askin aski irin askin baban nan.
Aski zai.
Shi ma ɗan janareton ana cikin yi ma aski sai ka ga wuta ta an ɗauke wuta. Ko kuma janareton ka ga yana ƙara ba mai a ciki ko? Ko kuma masu wajen buga takardu ɗin nan da ake kwafin takardu da sauran da ake kira cibiyar kasuwanci, wato business center ko?
Printing press. Eh, cafe. Mm.
Su ma suna buƙatar wutar lantarki.
Mm.
Wajaje na cibiyoyi irin na da da ake zuwa a yi amfani da yanar gizon nan na buƙatar wutar lantarki.
Mm. Mm.
Kai, ina ga abun da baya buƙatar wutar lantarki wataƙila ina ga tunanin ɗan adam ne kawai. Ka yi tunanin yaushe ne za ka yi wani aiki ko kuma wani abu daban. Amma kusan duk abun da ake yi a ƙasa yana dogara ga wutar lantarki.
Shi ma sai kana da cikakkiyar lafiya. In kana da cikakkiyar lafiya tunaninka zai zama ingantacce.
Gaddafi, kana son ka ce lafiyar ma na buƙatar wutar lantarki kenan.
To a duba da yanayin da muke ciki yanzu, wutar lantarkin za a iya cewa ta zama na cewa ba za mu iya guje mata ba a rayuwar mu.
Dole ne sai da wutar lantarki.
Mm.
Idan ka samar da wuta ta wadata a ƙasa, to tattalin arziki da kansa ma zai ƙara.
Mm. Mm.
Shi ne ka samar da yanayi mai kyau kenan na kasuwanci na hada-hadar yau da kullum. A lokacin da ka zama ba wuta, ba ruwa, ba muhalli, to wutar sai a nemi wanne ne a cikin ukun nan da na lissafa yafi muhimmanci.
Mm. Mm. Mm.
Wataƙila wutar ka iya zuwa daga farko.
To madalla, idan muka duba labarinmu na biyu wanda za mu tattauna a kansa, akwai rahoton da Bankin Duniya ko kuma in ce Bankin Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Najeriya fa ba ta shirya yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Duba da ita kuma gwamnatin wannan lokaci mai ci ta Najeriya kenan tana ayyana cewa tana yin duk abin da za ta yi domin ta ga ta yaƙi cin hanci da rashawa da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Wane irin kallo ka yi wa wannan bayani na Babban Bankin Duniya?
Dole Bankin Duniya ya san irin kuɗin Najeriya da ke fita ƙasashen ƙetare, Gaddafi.
Mm.
Yawanci waɗanda suke almundahana da kuɗaɗen gwamnatin Najeriya a tarihi an san yawancin kuɗaɗensu a ƙetare suke amfana da su.
Mm. Mm.
Saboda haka ina ga Bankin Duniya ya ga ma'ajiyun 'yan Najeriya ne a ƙetare ɗin.
Mm.
A irin ƙasashe irin su Switzerland, wato Netherlands kenan.
Mm. Mm.
Wacce ita tana da dokokinta masu sauƙi ne na ajiyan waɗannan kuɗaɗe.
Mm.
To Bankin Duniya na da bayanai, na tabbatar da irin waɗannan suna ganin duk kuɗaɗe da suke tafiya.
Mm. Mm.
Ai akwai hukuma ma a Najeriya, NFIU ɗin nan.
Mm.
Duk wata hada-hada ta kuɗi za tana gani.
Mm.
Yanzu in suna so su san koma nawa ne kuɗin da kake da su a asusunka, daga ofishinsu za su ga kuɗin har da duk abun da ka taɓa kashewa ta na'ura za su gani.
Mm. To amma wanne mataki Najeriya ya kamata ta bi domin yaƙi da cin hanci da rashawa?
Ai ba zai yaƙu ba, Gaddafi, a yanzu kam gaskiya, sai dai a yi iya ƙoƙari kawai domin siyasa ba za ta bari a yi yaƙin yadda ya kamata ba.
Idan aka Gani aka bi hanyoyin da suka dace babu ta yanda zai yiwu?
To ya za a yi ɗan siyasa ya bi hanyoyin da suka dace tunda kuma shi ma yana so ya riƙa ci gaba da mulki a Najeriya? Zai wuya, sai dai a yi daidai gwargwado kawai. Ba ga shi ya sa ma hukumar EFCC ta ƙirƙiro wani abu da ake kira plea bargain ba. Wato ka kawo, yauwa, ka kawo wani sashi na kuɗin da ake cajin ka a bar ma sauran ba.
Mene plea bargain?
In ka saci misali naira biliyan 20, ka kawo biliyan 4. Sauran sai ake.
Ina makomar kuma al'umman da aka wawure musu kuɗaɗen kenan da kuma aikin ƙasa da ya dace a ce an yi da su?
Wai dama ka ɗauka kuɗin al'umma ake wawurewa? Gaddafi, kai ma kana mara wa talakawa baya ne sosai. Ai kuɗin, eh to bari mu bari kuɗinsu ake wawurewa. Kuɗin ƙasa ne ya kamata da mutanen da bishiyoyi da aljanun ƙasar da kowa da kowa da kifaye a cikin ruwa, duk haƙƙinsu ne wannan kuɗin na ƙasa.
To shi ne aka ce aikin ƙasa ko?
Yauwa, to wannan kenan. Mutane kusan na ƙasa su suna gani ma suna ji a jikinsu ai Gaddafi. In ana yin sata dole ba za a iya titi ba ai ko? Dole ba za a iya samar da in an ba da ma kwangilar, maimakon a yi ta yadda ta dace sai a yi abun ya zama kamar an yi almundahana, wato ma'ana an yi abun ba ƙarko. Ba za a daɗe ba a dalilin cin hanci da rashawa za ka ga an yi gine-gine ma sun rushe. Saboda me? An ba wa mutum aiki ya je ya sayi kayan aiki masu inganci, sai ya sayi marasa inganci. Sai ga gini ya rushe a kan mutane. Tituna na ƙasar nan saboda ramuka ana ta hatsari saboda an kasa, sai a fidda kuɗin ba za a yi aikin ba. Ko kuma a yi aikin maras inganci. Akwai hukuma mai kula da gyara titi fa musamman, Gaddafi, a ƙasar nan da ake kira FEMA.
Fama.
Eh, FAMA ne ko FEMA ne?
FERMA. Fama.
Eh, FEMA ake ce mata.
Okay.
Na ga kamar yadda marigayi Janar Sani Abacha ya ce INEC. Eh, da INEC ake so a kira hukumar, amma da yake shugaba da kansa ya ce INEC ne, shi kenan sai hukumar ta zama INEC.
Mhm. Eh.
To, don haka FEMA ake kiranta. Wannan hukumar tana, ba zan ce ba ta ƙoƙari ba, amma ita ma tana wani abu, sai ta je ta fafe titi. Ka ga an kwan biyu ba a kana cikin rantaɓa gudu. Kawai sai ka zo ka ga wani rami mai kaifi.
Akwai wannan ƙalubalen a manyan hanyoyi.
In ka yi wasa ka faɗa ciki, wallahi sai ya yanka ma taya, shi kenan sai yadda hali yayi.
To amma yanzu mece ce makomar Najeriya a wannan yanayin da?
Makomar ita ce ai wannan yaƙi da cin hancin, rashin yaƙin yanda ya dace da kuma rashin nasararsa ke kawo ka ga ayyuka basa tafiya daidai.
To wane hanyoyi ya kamata a bi?
Hanyoyin da ya kamata a bi sai dai, wato ina ga mutane masu zuwa nan gaba, Gaddafi. Ni bani da ƙwarin gwiwar abun zai iya yiwuwa ne sosai. Saboda akwai mutanen da siyasa za ta sa saboda ƙoƙarin da suke wa gwamnati ana ɗaga musu ƙafa. Ka san abun haka yake faruwa, ana ɗaga musu ƙafa. Akwai lokacin da tsohon shugaban jam'iyyar APC Adams Oshiomhole ya taɓa cewa in mutum ya dawo APC ma ya tsira ai.
Idan ya shigo jam'iyyarsu ya tsira kenan.
Eh, ya tsira mana. Ka ga a lokacin
To ina kuma ga makomar wanda baya jam'iyyarsu?
shi kenan sai yayi haƙuri shi ma ya san yadda kawai ya yi ta addu'a Allah ya gyara masa ƙasa. Ba shi yasa ake cewa Najeriya ƙasarmu ta gado ba. Wato duk yanda za a sace kuɗin ƙasar ne da yake tana da albarka. Za ka tarar gobe ma akwai sauran abun da za a sace. Eh, ba kamar rumbuna ba ne wanda in ka zo ka kwashe shi kenan za a samu ba komai. Amma irin rumbu na Najeriya rumbu ne mai albarka. Ana ɗiba yana dawowa ana. To shi ne ma inda Allah ya taimaki ƙasar. Abun da yake zama abun damuwa shine ayyukan da za a yi mutane su amfana da kuma a daidaita farashin kayayyaki. Wato a samu wata hanya da za a samu jan akalar farashi ne, price control. Yadda mutane za su na samun abubuwa cikin sauƙi. To duk abun da aka kawo sai ka ga, Gaddafi, a dalilin cin hanci da rashawa mutum ɗaya ne yake so ya tara dukiyar da duk garinsu babu irinsa. Kuma kuɗin nan ko da bayan ya mutu akwai wanda ba san inda ya ajiye kuɗin nasa ba. Akwai wanda basa ma ajiya a banki, Gaddafi. Sukan kai kuɗi gidan gona su ajiye a tara kuɗin.
To ba zai lalace ba?
Akwai wani babban tsohon jami'in gwamnati ma wanda wata 'yar uwarsa ta taɓa gano wani rumbun kuɗinsa a jihar Kaduna. Eh, ba sai na kira shi ba, duk yana cikin labaru. Ka ga dai ai bata kyauta ba ko da ta gano kuɗin, ko ba haka ba?
Ba ta kyauta ba.
Aka yi ta fama.
Amma ya ce kawai kyaututtuka aka ba shi. Amma ki rumbu ne, kuɗi ne kawai, dala ce a ciki kawai. Aka zo aka gani. Saboda haka Gaddafi, na san kana so ka ce wai ya za a yi mai makomar. Makomar tunda hukumar ta fara cewa sai kwanan nan ne ma ta kama gidajen da ba a taɓa kamawa ba 756.
Mm. Mm.
Ka gani, tunda ake hukumar an kafa ta 2003.
Mm.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. To matsalar da ake samu, hatta ita wasu daga jami'an hukumar ma akan same su da laifin cin hanci da rashawa.
Mm. Mm. Mm.
Eh, za ka ga mai yaƙi, wato mai dokar bacci ne yake bugewa da gyangyaɗi.
Mm.
Kai ka kafa doka ka ce gidan nan kar kowa yayi bacci.
Mm.
Sai aka zo aka samu kana gyangyaɗi. Ka ga baka da adalci kenan.
Babu doka.
Don haka Najeriya ne ina ga akwai buƙatar ita gwamnati ta tsaya tsayin daka, ta daure ya zama duk mutane masu laifin nan an hukunta su.
Mm.
Kuma kar ya zama ja ya faɗo ja ya ɗauka.
Mm.
Wato ma'ana kuɗin a dawo da su ko su sake sace su.
Mm.
To wannan ma ka ga ai gara ma a bar wanda ya sace na farko.
Gara a bar masa.
A gara a bar masa kayansa gaskiya.
To madalla, idan muka yi yunƙuri zuwa labari na uku da za mu tattauna a kansa shine wanda kamfanin mai na NNPC na Najeriya kenan, inda ya ce ya bankaɗo matatun man fetur guda 34 waɗanda haramtattu ne da suke da fayif a ƙarƙashin ƙasa har guda 17 a cikin sati guda. Ga wannan al'amari da hali da ake ciki a Najeriya na tsadar man fetur da kuma ƙarancin sama a ƙasar ma gabaki ɗaya, ga kuma wannan al'amari na matatun man fetur haramtattu guda 34 masu fayif a ƙarƙashin ƙasa. Yaya kai yi wa wannan al'amarin kallo da kuma yanayin al'ummar rayuwar al'umma a Najeriya?
Ai Gaddafi, ni ina ga ba yau na fara sharhin cewa ita kamfanin mai na NNPCL ɗin nan da kake gani yana ganin duka ɓarayin man fetur ɗin daga ofishinsa.
Mm. Mm. Mm.
Tauraron ɗan adam yana haska duka inda ake da mai a Najeriya.
Mm.
Ni ma na taɓa gani. Ana sa ga wayannan suna sata, ga wayancan suna satan mai.
Mm.
Ga wayannan masu matatun mai irin waɗannan.
Mm.
Ana barin su ne Gaddafi saboda kar su zo su fasa bututun wasu. Ka gane abun ko?
Mm.
Kar su zo ko su sace shiga sace 'yan ƙasashen waje da ke aikin man kamfanonin man fetur.
Mm.
Shi yasa ake ƙyale su. Don haka an kamo 34, to da aka kamo su ya aka yi da su? Sai ya sa shi kenan zuwa sati mai zuwa sai a ga mai ya ƙaru koya. So in ana ba da labarai ma marasa amfani Gaddafi wani lokacin.
To amma
Wallahi ni in ina rubuta manyan labarai na bana ma sa irin waɗannan ma saboda labaru ne waɗanda ba su da wani amfani. In sun kama me suka yi da su mutanen to? Me ya ƙara wa Najeriya wannan? Yawan man fetur, arhan man fetur ko me?
amma wannan matsalolin bayi da alaƙa da tsadar abubuwa a Najeriya, duba da kamar ƙarancin man fetur a ƙasa da sauransu.
Wai Gaddafi, wa ya ce ma man fetur yana ƙaranci ne a Najeriya?
Gidajen man fetur wasu lokutan.
A'a, sarrafa man fetur ne matsala ne.
Mhm.
Ai akwai man fetur a Najeriya. A sarrafa, wato matsalar wajen tace shi ya zama man fetur a cire wato ɗanyen mai.
Mm. Mm.
Ka san ɗanyen mai kuma yana haɗe da abubuwa da yawa ciki har da kwalta ɗin nan da ake yin tituna.
Mm.
Har da iskar gas.
Da iskan gas, nefta da sauransu.
Har da me kuma? Yauwa to kaji. Har da basilin.
Mm.
Duk a cikin albarkatun man fetur. To albarkatun ɗanyen mai kai.
Mm.
To, tacewan shi ne tsadar.
Mm.
Shi ya sa a da ba don na ji dai da labarin tashar kamfani na matatar man fetur na Fatakwal da ta fara aiki da kuma wataƙila in aka yi sa'a da ace ta Kaduna ma za ta yi aiki mana.
Mm. Mm.
Ka ga irinsu muke magana.
Mm.
Inda irinsu aka yi magana an gyara su.
Mm.
Da aka samu ta Dangoten nan ta mai zaman kanta a Legas.
Mm.
Maimakon a fita waje a je a ko kuma a riƙa siyo man tatacce, ai siyowa ake yi Gaddafi.
A tace. Mm.
In mu kan ɗanyen mai muke sayarwa ai.
Mm. Sai a shigo kuma da tatacce.
Ba man fetur muke sayarwa ba, ya kamata mutane su gane.
Mhm.
Eh, za ka ji masu sharhi ko wani mutum zai ce mu ne muke na kaza arzikin man fetur a duniya.
Mm.
Ba arzikin man fetur ba ne.
Ɗanyen man ne.
A arzikin ɗanyen mai shine crude oil ke.
Mhm.
Crude oil.
Mm.
Ba mu da arzikin man fetur kai.
Shi fetur ɗin.
Eh, tun da bai sai an tace shi yake zama ake samun fetur.
Sai an kai waje.
Shi ma fetur ɗin ai samfur samfur ne. Akwai premium a ciki. Akwai ina jin ko classic. Akwai daraja darajarsa ne. Eh, Najeriya mu ma namun yana da kyau. Ana iya samun nau'o'i daban daban a ciki. In an zo tacewa ne ake ganowa ga daraja daraja.
Ga nau'i kaza, ga nau'i kaza.
Yauwa eh. Ko kai kana inda kana sawa mota, wata rana in ka sha mai za ka ga ya fi daɗewa.
Mm. Mhm.
Saboda akwai mai inganci akwai. Ƙasashen waje in ka je gidajen mai, za ka ga kowanne akwai tankinsa da farashinsa.
Mm.
Akwai famfon da ake sa.
Ok, akwai farashi farashi daban.
Eh, amma mu ai 'yar gaba ɗaya ne kawai. In ma ruwa aka sayar ma ma dai duka ɗaya ne.
Gabaki ɗaya ne. In ma ruwa aka sayar maka ma dai a farashin lita za ka siye shi.
Yes. Eh, ƙwarai. Ka je ma wasu sun ma matse mitar. Wallahi ni ina ga akwai zamba a cikin ma sai da mai. To mu koma kan maganar waɗannan matatu da aka yi magana an mutanen nan in an ina tabbatar ma in dai 34 kawai aka ce an kama.
Mm. Mm. Haramtattun matatun ne ba wai mutane ba.
Eh, shine haramtattu na 'yan Niger Delta da sauransu ba.
Mm.
Ai a can kamfanonin waɗanda suke satar mai ne.
Mm.
Idan sun sace sai su fitar da man.
Sai su fitar da shi
Eh, 'yan ƙasashen maƙwabta suna sayarwa.
suna saya.
Eh, to waɗannan mutane da aka kama su, yau akwai wanda ya taɓa ce min wai me yasa to ba za a ɗauke su ma aiki ba ne kawai suna yi wa Najeriya tunda sun iya yin matatun mai na gargajiya.
Mm. Eh.
To da gargajiya Najeriya za ta iya rayuwa kuwa? Ai ba zai yiwu ba. Kawai sai dai.
Girman Najeriya ya fi ƙarfin haka.
Eh, wato amfanin da yake wa mutanen ɓarayin shine in suka samu kuɗi ba za su na zuwa kuma suna satar mutane ba.
Mm.
Kaga?
To amma yanzu mece ce makomar shi a wannan ɗanyen man fetur ɗin Najeriya, duba da gwamnati tana yin ƙoƙarinta wajen samarwa kuma wasu kuma suna sacewa ta ɓarauniyar hanya?
Suna sacewa? Ai ba ita take Gaddafi.
Mm.
Ka san cewa an taɓa ɗaukar ɓarayin man fetur ɗin nan masu fasa bututu aka ɗauke su aiki a zamanin gwamnatin marigayi shugaba Yar'adua.
Mm. Mm.
Ka tuna wani mutum da ake kira Gwamnan Tompolo?
Government Tompolo.
Tompolo ba ka san Tompolo ba ko?
Ban san shi ba.
Eh to yana daga wayanda aka ba wa aiki su kula da bututun, su kula da bututun man fetur ɗin nan da wanda aka ɗauka su kula da tashoshin bakin teku na Najeriya.
Mm.
To sai aka samu kwanciyar hankali. Waɗanda suka sauran yanzu ka ga dai ai a Niger Delta yanzu ba a cewa ana samun tsagerun nan.
Mm. Babu Niger Delta militant.
Eh, saboda me? Duk an sama musu aikin yi.
Sun Mhm.
Kuma wasun kuma da suka saura suna satar mai, suna samun kuɗi. Wasu kuma da haɗin kan wasu ma jami'ai,
Daga cikin jami'ai.
jami'ai na gwamnati ko masu kafa jami'an tsaro dai ba za a faɗi ko su wanne ba masu wani irin kaya ba ne.
Mm. Mm.
Eh, don in ka ce jami'in tsaro kaza sai ga ka yi masa laifi, amma in ka ce wasu daga jami'an tsaro lalatattu in suka je aiki wannan wajen za ka ga sun kuɗance.
Mm. Mm.
Saboda irin wannan harkar ce. Kamar wasu jami'an tsaro ne da suka koma sai da kifi a Baga ai a jihar Borno.
Mm.
An je yaƙi da Boko Haram, to in ba Boko Haram sai me? Sai kifi halal ai ko?
Sai kifi. Mm.
Ka koma sana'ar kifi.
Mm.
Saboda haka Gaddafi, abun da dai nake so na faɗa shine
Mm.
wayannan matatu da aka ina tabbatar ma an kawo misali ne kawai kamar ana wani ƙoƙari, amma tabbas suna nan.
Mm.
In aka ce ma an kama 34 to ka yi tsammani akwai wajajen 1,000 ko fiye da haka da suke wannan abu.
1,000.
Ƙwarai da gaske. In kana da lokaci wata rana ka ziyarci kamfanin man fetur na NNPCL.
Mm.
Shi babban Group Managing Director Mele Kyari Kwalo, ka kai mar ziyara ya nuna maka
Mm. Mm.
na'urori ko in ce hotunan tauraron ɗan adam na inda ake satar man nan. Da kuma da aka kama mutane ina aka kai su. Kuma mene ya rage ga samar da. Saboda haka su ma ɗanyen mai suke sata ai, ba man fetur suke sata.
Mm.
In sun saci ɗanyen mai sai su tace, sai su samar da man fetur a ciki, abun da suke kenan ta hanyar gargajiya.
Mm.
To shi yasa ake ma ba da shawari a kakkafa ƙananan matatun man fetur da ake modular refineries.
A Najeriya. Mm.
Ƙananan su za su iya kowace jiha inda za a kafa wannan za su iya samar da man fetur ga wannan jihar.
Za su iya samarwa jihar man fetur.
Tataccen man fetur.
Ok, akwai fasahar kenan da 'yan ƙasa ma za su iya tacewa abinsu da kansu.
Ba 'yan ƙasa ba ne, na'urorin za a kawo daga ƙetare.
Eh, na'urorin in an shigo da su.
Eh, sai a zo sai a sassaka waɗannan ko'ina sai a yi ta samar da mai kawai.
To madalla, idan muka yi zuwa ga labari na ƙarshe wanda shine za mu yi duba a kansa a wannan safiya, shine labarin da zan iya cewa shine ya fi shura a shafukan jaridu a wannan safiya, shine labarin da ke cewa ƙungiyar Boko Haram ta yi wa wasu masunta yankan rago a kan iyakar Najeriya da Nijar, inda su 43 ne. To, mutane za su tambayi cewa a baya-bayan nan an ji maganganu cewa ana yaƙi da Boko Haram, an ma ci ƙarfinsu a kaso kusan 80 a yadda wani rahoto ya fita cewa, to amma kuma yau gashi wani al'amari irin wannan ya faru, yankan rago aka wa mutane 43 kuma masunta suna kan neman abin da za su ci.
La hawla wala quwwata illa billah. Gaddafi, wannan abun zub da hawaye ne. Ɗan adam ya zama kamar rago. A yanka yankan rago.
Abin ya taɓa min zuciya na sosai.
Ai ka kula wayannan mutanen ai shaiɗanu ne kawai. Gwamnati bana jin ta yi, wato ta yi iya ƙoƙarinta, amma masuntan nan ai ba su da tsaro ne. Kamar mutum ne ya tafi gonarsa ai yanzu a arewa maso yamma a sace shi. Ai ka ga ba ko ina zai zama akwai jami'an tsaro da za su iya kare mutane. Su kansu mutane ya kamata in akwai wajaje masu hatsari su daina zuwa kawai. Akwai lokacin da aka ba da shawara hatta a jihar Borno ma idan mutane za su tafi noma ko su ɗin nan su dinga yin bayani wa jami'an tsaro, sai a raka su su je su yi su ɗinsu sai su dawo. Don a Borno ma an sha yanka masu zuwa masunta.
Shekaru 2 da suka gabata an samu makamancin irin wannan a wani ƙauyen Zabarmari da sauransu.
Aha, to ka ga manoma ace suna neman amfaninsu ana yanka su. Laifin me mutum yayi? Ya je zai yi noma ne shi yasa za a yanka shi. Saboda haka abu ne wanda gaskiya harkar tsaron nan sai su kansu mutanen manoman ma sun haɗa kai sun taimakawa kansu. Gwamnati ita kaɗai ba za ta iya yin komai da komai ba gaskiya.
Bisa rahoton yadda ya bayyana cewa su mutanen dama kusan sun bar yankunan Najeriya ne sun koma wannan yankin duba da matsalolin Boko Haram ɗin a shekarun baya.
Eh.
To wannan wurin ɗin a yadda rahoton suka bayyana cewa yana da tsaro fiye da yankunansu da suka bari. Domin an yi magana da wani ɗan kwamitin tsaro a yankin ya bayyana yadda al'amuran suka faru da cewa su masuntan sun shiga gurin ne domin su yi kama kifinsu da sauransu. Su kuma waɗannan mayaƙan Boko Haram, ko a ce 'yan ta'addan Boko Haram ko ISWAP ne, saboda a ɗan kwai matsala tsakaninsu a yadda shi ya bayyana.
Ba a san ko su waye ba ne.
Eh, ba a sani ba. Da haka shi ne suka farwa waɗannan masunta.
Eh. Amma ba a kawo Lakurawa a ciki ba ko?
Shi a yanda ya bayyana bai bayyana Lakurawa ba, amma dai ana zargin tsakanin Boko Haram da ISWAP ne.
Eh.
Su ne. To makomar tsaron yankin a Arewa maso gabashin Najeriya har yau ga Boko Haram.
Wato ga yamma kuma ga ɓarayi, ga kuma wasu jami'an tsaro marasa kishin ƙasa. Duk ba irin abun da ba a samu. Wato babban abu, Gaddafi, ya kamata na gaya maka. Idan me Hausawa, hadisin Hausawa ɗin nan ya kamata ana yi.
Na
Allah ya ce tashi in taimake ka. Kawai mutane dole su samar wa kansu tsaro, Gaddafi. In za ku tafi noma ko su ku tafi da makamanku kuma kawai. Ya za ku yi ku bari wasu kawai 'yan iska kawai zo su yanka ku? Ba ku yi kawai kana zaune wani ya zo kawai ya sa wuƙa ya yanka ka. A'a, ya kamata mutum ya yi iya yinsa shi ma. Allah ya ba shi dama. Ka san abu indai ba tsoron mutum, wato aka ce fargaba asarar namiji. Yawanci fargaba.
Da tsoron jin cewa wane ya fi ƙarfina.
Eh, yanzu da zarar an ji ƙarar bindiga, ma ina gaya maka wani ma bai san ta inda wani, wani sai dai ya shiga ƙarƙashin gado wallahi ya ɓuya.
Zai faɗi ba ko ya tashi.
Shi ne Dr. Mamman Shata Katsina yake cewa ai abun nan bakin bindiga ne ya ce mai sa maza su kwankwanta. Eh, kuma da gaske ne.
Yakan sa a kwanta.
Eh, amma in ka kwanta ya zama sai ka yi nazari ta ina kuma za ka tsira.
Ta ina za ka nemo wa kanka mafita.
Eh, kar ka bari ba wata dabara. Gara mutane su kawai su yi harama kawai. In an zo kawai shi ke nan ayi ƙundun bala. Amma a ce a yanka mutum 43 mazaje wayanda sun je kamun kifi. Ka san mai kamun kifi ma ba ƙaramin mutum ba ne.
Namiji ne.
Eh, ba haka kawai ake shiga kogi ba. Kawai in ka je yanzu ba ka iya kamun kifi ba ka shiga ruwan ma sai ruwan ya cinye ka wallahi.
To amma yanzu duba da 'yan kwanakin nan kamar al'amuran Boko Haram yana neman ya dawo kenan. Mece ce matakin gwamnati da ya dace ta yi a kai?
Kai, ai abun ya yi wa gwamnati yawa ne Gaddafi. Wallahi ni ina ga ya yi wa gwamnati yawa kuma abun ya fara zama tsohon yayi ne ma. Yaƙi da 'yan Boko Haram ɗin nan da yake Allah ya sa yanzu basa birane ne. Eh, irin yanzu in ka je cikin Maiduguri in ba dai wasu 'yan ta'adda suka zo suka tada bom ba wani lokacin haka. Amma za a ga garin lami lafiya ba a komai. Haka cikin Damaturu a jihar Yobe nan ma a dama nan ba ma cika sai dai in ayi kamar za a kawo hari amma ba a shigowa nan. Kamar irin Biu a kudancin Borno shi kama dama 'yan ta'addan ba su taɓa shiga ba saboda mutanen garin sun rantse cewa 'yan Boko Haram ba za su shiga garinsu ba.
To,
Wayannan 'yan ƙabilar Baburawa ɗin nan. Shi yasa su ma yana da kyau duk mutanen ma kudancin Borno su dinga tambayan Baburawa hanyar da suke bi.
menene sirrikansu da suka yi na kariya gare su?
Yauwa da suka hana wayannan mutane. Ga jami'an tsaro dai amma za ka ga ba za su iya komai ba. Jami'an tsaro su jami'an ma guda nawa ne Gaddafi?
Matsalolin tsaro a Najeriya, Boko Haram na neman dawowa, ga waɗannan batun Lakurawa, ga 'yan fashin daji masu garkuwa da mutane.
Mm. Eh. Ah, eh. Ka gani.
Kuma duk kusan matsalolin arewaci ne na Najeriya. Ina makomar Arewa?
Arewa makomarta addu'a. Mutane su koma ga Allah kawai. Eh, musulmi zai fita ya yi bismillahi tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Mabiyin addinin Kirista ya akwai hanyoyi na addu'a shi ma ya yi. In akwai mai bin addinin gargajiya shi ma ya yi nasa. Ko ba haka ba Gaddafi? Kowa akwai abin da ya yarda da shi. A dinga addu'a sannan kuma 'yan arewan ya kamata su sani cewa sai sun gaya wa gwamnatocinsu cewa ga abun da yake damunsu. Wato gaba ɗaya inda arewan ma za a koma ƙungiyar gwamnonin nan ya zama an mai da hankali kan tsaro kawai ya samu ma an gama. Ya zama tsaro ya samu amma ba wai tsaro kuma irin na a kafa wasu 'yan banga wanda su ma dama tsofin 'yan sholisho ba ne. Su dinga kama mutane suna yankawa kawai a cikin gari. Ga can mutane a daji suna kashe mutane ko suna sace mutane ba. Eh, a ce wai akwai wani wai informer wai a cikin wai gari. Haka kawai ba a gama tantance labari ba kawai sai a je a yanka ƙaramar danga. Ka ga informer ai ƙaramar danga ne. Saboda ba wani kawai in ma labari yake bayarwa ba shi da makamai ba shi da komai. To amma wanda ake bawa labarin fa me yasa ba za a je a kama shi ba? So a riƙa idan za a kafa ƙungiyoyin banga ɗin nan ya zama su san inda za su na tafiya su shiga daji waɗanda ake bawa labarin in aka halaka su me labarin zai musu. Amma sai a buge a cikin gari a samu wani yana shan shayi a wajen mai shan shayi kawai sai a kama shi a je a yanka shi. Shi za a iya yankawa amma ga wasu can an sace mutane ana cinikin miliyan 100, miliyan 200.
Ana ciniki sai ka ce wani kayan sayarwa.
Eh, gaskiya ya kamata mutane a canza tsarin nan.
A canja hanyar da ake bi ta yaƙar ta'addanci.
Eh, na kawai a ce mu mun kasan wai an ɗauki askarawa. Wasu ma ina jin an ɗauko hayar wasu daga Borno ma wayannan wayanda suka yi yaƙi da Boko Haram. Tsarin ɓarayin daji ba irin na Boko Haram ba ne. Don ka san su ai ba yaƙi suke kawowa gari har su kafa tuta su mamaye garin ba.
Su ba haka suke yi ba.
Mm. Su sukan je dajin gari ne in suka shiga wasu ƙauyuka sukan yi sata, sukan yi kisa sannan sai su tafi.
Kawai in suka ɗebi mutane suka ɗauki abin da za su ɗauka su yi tafiyarsu.
Sai su je su ci gaba da ciniki yauwa. To su ya kamata gamawa da su kawai da yake ba aƙida ba ce. Wato ɓarayi ne. Abun duniya suke nema. Wasu kuma huce haushi ne.
To madalla, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya gyara mana.
To, a duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na sharhin jaridu, ɗaya daga cikin ɓangarori na karin kumallo. A madadin bakon namu Malam Nasiru El Shikaya wanda ya zo muka tattauna tare da fashin baki dangane da labaruka da muka ɗauko daga shafin jaridunmu a wannan safiya. Sai kuma wanda suka dafa domin ganin shirin ya zo gare ku, AG Aliyu Bauchi wanda ya ɗau hoto tacewa tare da tsarawa. Sunana Gaddafi Yusuf Sale wanda na gabatar nake muku fatan alkhairi a wannan safiya.